Abu na gaba, nasiha da jan hankali game da abin da ya shafi tsayuwa wajen yi ma ƙasar nan addu'a. Halin da ƙasar nan take ciki, ruwa ne, ruwa ne mai mamaya. Mu tasa wannan al'amari a gaba da roƙon Allah. Mu tasa wannan al'amari a gaba da roƙon Allah. In matsalar nan ta fi ƙarfinmu, ta fi ƙarfin Allah? In wannan matsalan ƙasar nan ta fi ƙarfinmu, ba ta fi ƙarfin Allah ba. Mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Mu sa ƙasar nan a gaba da addu'a. Mu sa ƙasar nan a gaba da addu'a. Mu sa ƙasar nan a gaba da addu'a. Kowane ɗaya daga cikinmu ya kame hannunsa wajen taimaka mata da fitina a cikin al'umma. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Akwai da yawa cikin al'umma wadda suke da hannu dumu-dumu wajen waɗannan kidnapping da sauransu, kuma suna nan suna yawo a cikin al'umma. An sace wannan a anguwa kaza, an ɗauke yaro kaza a anguwa kaza, an ɗauke wane a anguwa kaza, sai ka samu 'yan anguwan akwai waɗanda da su ake haɗa baki ake wannan satan. Ku ji tsoron Allah, ku koma zuwa ga Allah. Bai kamata al'ummarka in baka taimaka wajen kashe wutan da ya taso mata ba, a ce kana sa hannu wajen ruruwarta. Muna nasiha wa shugabanni da ku ji tsoron Allah. Amanar wannan al'ummar, irin rayuwar da al'ummarmu a ƙasar nan take yi, akwai abin tausayi ga waɗanda suke shugabantar ƙasar nan. Wallahi akwai abin tausayi. Tun da dai ka san tashin alkiyama gaskiya ne, ka san hisabi gaskiya ne, na rantse da Allah, duk wanda yake riƙe da wani iko a ƙasar nan, wallahi abin tausayi ne. Wallahi abin tausayi ne. Ku tausaya ma kanku. Ku tausaya ma kanku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula la yafukuhu illa al-adl aw yubiquhu al-jawr. Annabi ya ce babu wani shugaban mutane 10, ba mutum 1000 ba, ba mutum 10,000 ba, ba miliyan ba, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 100 ba, ma min amiri asharatin. Annabi ya ce ba wani wadda zai shugabanci mutum 10 a wannan al'umma illa yu'ta bihi yawmal qiyamati magalula, face da sarƙa za a zo da shi a ɗaure ranar alkiyama. La yafukuhu illa al'adal, ba abin da zai kunce shi ranar alkiyama sai in ya ma mutum 10 nan adalci, aw yubiquhul jawr, ko kuma zaluncin sai kai shi wuta. Ba zai yiwu ba. Ku jami'an tsaro suna gadin ku, suna gadin 'ya'yanku, suna gadin matanku, suna gadin waɗanda kuke so, makusantanku. A ce talakawanku wadda su ne suka fito suka zaɓe ku, ana tsince su ɗaya bayan ɗaya, a kashe su, a azabtar da su. Kuma ka ɗauka yallaɓoi za ka zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Ai adalcin ba wani abu ba ne. Yaya aka yi kai ba aikin nafin ɗin ɗanka ba? Yaya aka yi ba aikin nafin ɗin ɗanka ba? Yaya aka yi matar da da ciki ta je ta tsaya awa 4-5 a layi don ta kaɗa ma kuri'a, an ɗauke mata ɗa, tana kuka a cikin jama'a, an ɗauke mata ɗa? Ka je ka ce ma Allah kai babu yadda ka iya ne? Ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma kanku, ku tausaya ma kanku, wallahi, wallahi ku tausaya ma kanku, wallahi ku tausaya ma kanku, ku tausaya ma kanku. ‘Ya'yanku kun ba su tsaro, duk da ƙasan ba ta da tsaro, amma ‘ya'yanku dai ai suna da tsaro. Duk da ƙasan ba ta da tsaro, amma matanku ai suna da tsaro. Tun da har yanzu ba mu ji wani gwamna da aka kidnapping ma matarsa ba. Duk da ƙasan ba ta da tsaro, amma ku kun ba wa kanku tsaro. Duk da ƙasan ba ta da tsaro, gidajenku akwai tsaro. Yaya talakawan da suka zaɓe ku za ku fito ku gagar tsare su?
Ya da ku gagara tsare su? Yaya za ka ce ma Allah ba tsaro? In Allah ya ce yaya aka yi ka tsare 'ya'yanka, me da ka ce mishi? Babu tsaro, 'ya'yanka aka ba su tsaro? Babu tsaro, matanka aka ba su tsaro? Babu tsaro, ƙannanka aka ba su tsaro? Wallahi tallahi ku tuna haɗuwa da Allah. Annabi ya ce a cikin hadisi, la yawaddanna rajulun law annahu karra min indi thurayya wa annahu lam yali min amrin nasi shay'a. Annabi ya ce idan wani mai mulki ya ga yadda ake hisabi wa masu mulki, zai yi burin ina ma da ya faɗo ne daga inda tauraron Surayya yake, ya sukuto ya faɗo ƙasa ya mutu. Zai ce da ya sani da bai mulki mutane ba. Idan ya ga yadda aka tsaye da mai mulki ake mai hisabi, yadda aka tsaye da mai mulki ake mai hisabi, shi wadda ya riƙe mulki na wani ɓangare zai yi burin wallahi da a ce wannan mulki da ya karɓa da ya sani. Annabi ya ce da zai ce da sukutowa ya yi daga sama ya faɗo ƙasa. Amma dai jinin da ake zubarwa na talakawanku, jinin da ake zubarwa na talakawanku, ku sani yana wuyanku, ku sani yana wuyanku. Jinin da ake zubarwa na talakawa, ku sani yana wuyanku. Wannan jinin wallahi tallahi sai an tambaye ku, wallahi tallahi sai an tambaye ku. Ba mutum ɗaya da za a kashe a ƙasar nan wallahi ba a tambaye ku ba. Wallahi tallahi duk wadda aka kashe, ka sani yallaɓai ko baka sani ba, za a kira ka a ce maka yaya aka yi aka yi ta'addanci ma wani, sai ka ba da amsa ma Allah. Wai wannan mulkin ne, wannan mulkin ne, wannan mulkin ne, yanzu kuma an fara roshin. Za ka je ka sake taro rikici makanka, kai kana zaune lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fal amir allazi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Duk wani shugaba da yake jagorantar mutane, mai kiwon mutanen ne, annabi ya ce za a tsaye da shi a tambaye shi akan mutanen nan ranar alkiyama. Waɗannan mutane da kuke ji an kai hari wa mutane kaza, an kashe mutane kaza, an yi kidnapping mutane kaza, babu mutum ɗaya, ba mutum ɗaya da za a sace shi ko a kashe shi ko a raunata shi, kai shugabansa ba a kira ka an maka tambaya a kansa ba. Amma dai ku tuna, in har talakawanku sun gagara samun tsaro, yallaɓai ku tuna ku fa kuna da tsaro, ku tuna fa ku kuna da tsaro. Yaya da a yi ba ku tsare 'ya'yan waɗanda suka kaɗa muku kuri'a ba, ku tsare 'ya'yanku? Ku tuna haɗuwanku da Allah. Dama annabi ya faɗa, innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Annabi ya ce mulki amana ne. Annabi ya ce ranar alkiyama zai zama ɗan da na sani da abin takaici, illa man aka zahabi haƙƙiha, sai wadda ya karɓi mulkin da haƙƙinsa, wa adda allazi alaihi fiha, ya sauke nauyin da yake kansa. Kai abin da yake kanka, ka yi makasarka addu'a, ka kame hannunka daga jefa al'ummarka cikin fitina. Su shugabanni, ka yi musu addu'a, Ubangiji ya musu muwafaka wajen samun tsirarsu da tsiran waɗanda suke mulka. Ku daina munanan addu'a wa shugabanninku. Ku daina munanan addu'a wa shugabanninku. Ku daina munanan addu'a wa shugabanninku. Kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi ranar alkiyama. Gagara basa na lokaci Ubangiji ya buɗe mana. Allah kuma ya riskar da mu Ramadana a cikin aminci. Idan har muka samu kanmu a wannan lokaci mai albarka, mu yi tsayuwan daka, mu dage, mu tsaya, mu dage, mu tsaya, mu dage, mu yi ta roƙon Allah. Wannan matsalan ba ta fi ƙarfin Allah ba. Wannan matsalan ba ta fi ƙarfin Allah ba. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.